Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 36. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muka ji Dr. Safiya tana cewa Asif, ka kwantar da hankalinka, komai ya daidaita, amma please nan da ƙarfe 12 za ta farfaɗo. Kar ka yi mata maganar da za ta ɓata mata rai. Mun mata ɗaurin mahaifa saboda cikin yana barazanar zubewa. Bakin mahaifarta ya buɗe, akwai dokokin da zan shimfiɗa muku. Insha Allahu za ta haifi abin da ke cikinta lafiya. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Hamdala yi wa Ubangiji da Allah ya takaita mai wahala, dan da wani abu ya faru da cikin nan to tabbas shi ma zai shiga matsala. Godiya ya mata ya shiga ɗakin da take kwance, sun cire mata kayan jikinta sun saka mata wasu farare da ɗigon baƙi-baƙi. Gashinta ya matsar da ya rufe mata fuska, santa ne ke ƙara ninkuwa a zuciyarsa. Domin ta ba shi farin cikin da ya daɗe yana nema tsawon shekaru. Fuskarta ta yi fayau abinka da mara lafiya, zama ya rasa wa zai faɗa wannan abin farin cikin. Hajiya ce ta faɗo mai a rai, ya san halinta tsaf, sai ta ɗaga hankalinta ta ce a yau a yau za ta taho. Amma bara ya kira Muzaffar, shi sai ya faɗa musu. Da wannan shawarar da zuciyarsa ta bashi ya ɗauko waya ya fara laliban layin Muzaffar. Ɗaga Muzaffar ya kana ya ce, haba malam, baka san dare yayi ba, in dare yayi ba a kiran mai iyali ba? Dariya Asibe wacce zaka iya gane a zallan farin ciki yake ciki ya ce, mai da wukar, barka da dare. Ikon Allah, amma dai wannan farin cikin na menene haka? Murmushi Asib ya kuma yi kana ya ce, Zara tana ɗauke da juna biyu. Jiya yana shawagi a sararin samaniya. Don girman Allah, cewar Muzaffar. Asif ne ce, wallahi ni ma abin ba ƙaramin saka ni cikin farin ciki yayi ba. Allah ya cika mana burinmu, kaga ikon Allah ko? Kana ja na ina nokewa, ashe alkhairi ce a rayuwata. Ai wallahi halinka sai dai kai, Allah dai ya raba lafiya. Amin ya Allah, sai ka sanarwa da kowa, amma yanzu muna asibiti, ka san halinta. To abin har ya kai da ɗaurin mahaifa. Subhanallahi kai, amma dai abin babu daɗi. Ita kuwa duk irin da baiwar da Allah ya mata bata gani ba. Ko da yake gwara ta gara ka san ita mace 'yan lallaɓawa ce, to ta gyara maka halinka. Asib ne ce, kaga sai an jima tun da kai mungu ne. Muzaffar ne dariya kana ya ce, gaskiya ce dai baka so ko, to mu jima da yawa. Gashewar ya zuba mata limsassun idanuwansa masu kama da mai jin bacci. Kyawunta ba ƙaramin fitowa ya ƙara yi ba, ashe shi yasa take kuka ba ta son ƙamshin air freshener ɗin ɗakinsa. Shafa cikin nata yayi da ta ɗaura hannunta a kai ya haɗa ya damƙe. Yanzu a wannan cikin tamkar babu hanji a nan bebinsa yake? Lumshe idanuwansa yayi yana roƙon Ubangiji ya bawa zuciyarta haƙuri da dangana ta haifa masa bebinsa lafiya ba tare da wata matsala ba. Bai taɓa tunanin abin nata ya kai haka ba sai yau. Menene laifinsa? Ya yi abu ne a sammatsi, daga ƙarshe kuma ya gane ba su ne suka aikata ba. Kuma ya ba su shawara, amma ya tabbata ko su Habib ba ta yi wa tsanar da ta yi masa ba. Gashi ashe har da rabo a tsakaninsu. Kiss yawa cikin nata, Allah ne kaɗai ya san irin farin cikin da yake ciki. Zira riga Muzaffar ya domin ku har ya fara shirin bacci. Da sauri Rumaisa ta kalle su ta ce masa, ina kuma zaka? Kallonta ya ce mata, abin farin ciki ne ya same matar Asif tana ɗauke da ciki, amaryar da ya yi. Farin ciki ne ya kama Rumaisa ta ce, Allah sarki, ashe yana da rabon ganin gudan jininsa a duniya? Wallahi kuwa, ya faɗa yana fita daga ɓangaren nasu. Sashin Hajiya ya je har ta kulle ƙofa, buga mata ƙofa ya fara yi. Daga cikin ɓangaren Hajiya ta ce, kai wani ɗan takazar uban ne zai ɓalla mun ƙofa? Ta faɗa tana buɗe ƙofar, haɗe rai ta kana ta ce, kai lafiya kake mun bugun hukuma? Hajiya, abin farin ciki ne ya samu. Abin da kika daɗe kina nema ne ya samu. Ƙara haɗe girar sama da ta ƙasa ta kana ta ce, ina ji, ka faɗa min, ina da abin yi. Kallonta ya kana ya ce mata, Falmata tana da ciki. Da sauri ta buɗe ƙofar ta ce masa, don Allah maimaita min, ban ji abin da ka ce ba. Ƙara maimaita mata ya ɗaga hannu sama ta ce, Allah na gode maka. Allah na gode maka, tunda sauran numfashi na a duniya zan ga gudan jinin Sardauna. Kai Muzaffar, yau yau ɗin nan za ka kai ni Abuja. Hajiya, dare fa yayi, da kuwa ce mai kana ta ce masa, ka san Allah na gaji da hana ni zuwan nan da kuke yi. Kuma idan na tafi wallahi ƙafata ƙafata, domin ni ce zan yi rainon cikin nan nata. Muzaffar ne ya kalli Hajiya kana ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Hajiya, bari ki je, yanzu ma suna asibiti ba ta da lafiya. Wallahi gobe da safe za mu tafi, yanzu zan mana bikin ɗin tiket, kin ji? Idan na ga ba haka ba wallahi ubanka Hamza ya shiga uku da uwarka Asma'u.
Kallon da Muzaffar ya kana ya ce mata, "Na yadda." Kana ya wuce ɓangarensa, ta koma sashin nata. Kasa bacci Hajiya ta tashi ta dinga sallah tana yi wa Allah godiya. Abuja Villa, ƙarfe 12 na dare. A hankali ta fara buɗe idanuwanta da suka yi mata nauyi, gani take tamkar mafarki ne duk abin da ya faru. Da haka dai sauri ta ware daradaran idanuwan nata tana ƙarewa ɗakin kallo. Tuni ta tashi zaune, tabbas ba mafarki take ba. Fashewa ta da kuka, ta rasa inda za ta saka ranta ta ji daɗi. Jin an turo ƙofa, da sauri ta ɗago ganinsa da ta yi ta ƙara sakin wani kukan. Drip ɗin da aka sa mata take ƙoƙarin cirewa, ya riƙe hannun nata ya ce mata, "Please Zara, ki bari, kar ki ji wa kanki ciwo mana." Kallonsa ta kana ta ce masa, "Dan girman Allah ka yi musu magana su cire cikin nan, bana so." Tamkar shigar mashi haka ya ji magana tata, amma sai ya danne ya ce mata, "Zara, ki tausaya min, shekara 15 ina neman haihuwa sai yanzu Allah ya bani. Wallahi idan na rasa abin da yake cikin ki komai zai iya faruwa. Ki zauna da ni mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu bisa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kama hannayensa ita ma ta kana ta ce masa, "Dan Allah ka tausaya min. Wallahi ba zan iya ba." Ta rushe da kuka ta jingina da garu ta ci gaba da cewa, "Ka fi kowa sanin bana son ka, amma ka dage sai da ka yi. To wallahi ko ba su cire min ba, ba zan ƙara sati 2 da cikin nan a jikina ba." Zaro idanuwansa ya daidai da shigowar Dr. Safiya, sallama ta amma kaf cikinsu babu wanda ya amsa mata. Babu abin da bata ji ba daga maganganun da suke tattaunawa, don haka ta kalli Asif ta kifta mai ido ta ce, "Mrs. Sardauna, sai fa kin yi haƙuri domin kin yi losing ɗin baby ɗinki sakamakon faɗuwar da kika yi. Kin samu miscarriage, na yi miki wankin mahaifa." Goge hawayenta ta yi da tafin hannunta, ji take tamkar an saka ta a aljanna. Ajiyar zuciya ta sauke ta koma ta kwanta, duba ta ta yi tare da yi mata wasu tambayoyi ta amsa mata. Sannan suka fita tare da Asif. Asif kallonta ya kana ya ce, "Dakta, na kasa fahimtar abin da kike nufi fa." Dr. Safiya ce ta kalle sa kana ta ce, "Cool down sir. Na yi haka ne domin ta nutsu, komai ya koma normal. Ka san ɗaurin mahaifar da muka yi mata yana buƙatar hutu da zama guri ɗaya ko? Sannan babu wani tashin hankali ko baƙin ciki. Yanzu idan ta ci gaba da zama a cikin wannan yanayin komai zai iya faruwa. Gwara idan ya girma normal ne, lokacin ita kanta babu yanda za ta yi da shi." Kai ya jinjina mata kana ya ce, "Na gode sosai." "Babu komai, Allah ya raba lafiya." "Amin ya Allah." Ya buɗe ƙofar ɗakin ya shiga. Zama ya riƙe hannunta kana ya ce, "Wata alfarma nake nema." "Uhum, ina jin ka," cewar Farmata. Rantsa idanuwansa Asif ya kana ya ce, "Don Allah na gama faɗa wa kowa. Ko sun zo suna murna, don Allah kar ki ce wani abu. Daga baya sai na faɗa musu Allah ya bani wani, kin ji?" Dariya ta yi ta riƙe hannun nasa kana ta ce, "Kar ka damu. Yauwa, na gode." "La, babu komai, ai ni Ubangiji ya gama biya na tun da ya raba ni da wannan cikin lafiya." "Hmm, haka ne? Yanzu yaushe suka ce za su sallame ni?" Kallonta ya kana ya ce mata, "Saboda wankin cikin da aka yi miki sai jikinki ya yi ƙwari." "A babu damuwa, Allah ya kai mu lokacin." "Amin ya Allah." Fitowa da wayaye yana daddannawa, ganin ruwan nata ya kusan ƙarewa ta harare shi kana ta ce masa, "Ya fa kusan ƙarewa." Kama hannunta ya a hankali ya cire mata filasta ɗin ya manna gurin. Kallonsa ta kana ta ce masa, "Kunna min gyam na yi." Wani kallo ya mata, kau da fuska ta yi, dariyar mugunta na cinta ta ce, "Ni fa wallahi jina nake tamkar yau take sallah." "Allah ko?" Hancinsa ta ja ta ce, "Wallahi lamarin nan ba ƙaramin daɗi ya min ba." Hannunta ya riƙe kana ya ce, "Allah ya saka babu inda ya je, yana nan daram. Sau nawa ana wankin ciki Ubangiji ya ɓoye musu sai daga baya ya fito abin sa ya girmansa." Haɗara ta ta juya mai baya kana ta ce masa, "Ina neman tsari wallahi." Bacci ne ya yi awon gaba da su. Wata uwar yunwa ce ta motsa ta tashi ta ƙarfe 2:30 na dare, yana kwanciya ɗora kansa a gefen gadonta. Tashinsa ta fara yi, da sauri ya ɗago ya ce, "Zara, lafiya?" Kallonsa ta ce, "Yunwa nake ji wallahi, tun safe da na karya babu abin da na ci." Da sauri Asif ya ce, "Na shiga aljanna, amma kika zauna salon ki cutar mun?" Sai ya canza zancen da cewa, "Ki cutar mun da kanki?" Kallonsa ta kana ta ce, "Ko na ci amai nake yi. Amma yanzu tunda babu komai a jikina ba zan yi amai ba." Tashi Asif ya kana ya ce mata, "To yanzu me zaki ci?" "Komai ma zan iya ci." Fita yayi, babu kowa a wajen sai abin da ba a rasa ba, amma akwai masu shaguna 24 hours suna shiga. Shiga wani Access Bakery ya kamar an ce ya ɗago idanuwansa ya ga kaska. Nan da nan kwakwalwarsa ta kawo mai pictures ɗinsa, da sauri ya saka face mask, daman yana ajiye ta a cikin kayansa saboda gudun samun matsala. Sannan ya ɗauko baƙin glasses ɗinsa ya saka. Shiga ya fara siyan abin da ya kawo sa, waya ya ɗauko ya yi wa su Habib message tare da kiransu. Kankace kabo kamar suna kusa, nan da nan sai ga sun zagaye gurin da bindigogi. Gama siyayya ya miƙa ATM ɗinsa suka cire kuɗinsu.
Zazzagaye wajen ya shiga yi kamar mai neman wani abu, yayin da har yanzu Kaska yana waya. Fita ya ganin baya iya jin abin da yake faɗa. Asibiti ya koma, yana shiga ɗakin ya miƙa mata ledar, amsa tai tana mai godiya. Zama ya ciro wayarsa ya ce wa su Habib, ku shiga da fararen kaya, kar ku ɗaga hankalin kowa, kar ku bari ma wani ya san abin da kuka zo yi. Ku cire waɗannan mutanen da kuka zuba a gurin, saboda kowa zai iya fahimtar me ke faruwa. Sauraron sa ya tsaya yana yi, sannan ya ce yau hakan ma ya yi. Kashe wayar tasa yayi, shawarma ta kai bakin ta Falmata kana ta ce, yau wanne mai rabon wahalar za ku kama? Asif ne ya kalle ta kana ya ce ban ji kin yi basmillah ba kin tsaya tsegumi ko? Ni kaga a zuciyata ne. Ci gaba ya da daddanna wayarsa amma rabin hankalinsa na wajenta. Gani yake yi kamar bata ci da yawa, wannan tsakurar abincin da take ai sai ta cutar mai da bebi da yunwa. Kasa haƙuri yayi kana ya ce mata, Falmata, wannan wani irin cin abinci kike yi kamar mai koyo? Kina yi kina yatsa na fuska? Turo bakin ta Falmata tai kana ta ce ni ma ina ci, ya ma ishe ni, ba sai na ci sauran ba. Ajiye wayar sai ya cire glasses ɗin idonsa da face mask ɗin, ya tattara hannun rigarsa ya ce mata, wallahi ɗura zan miki ba za ta sabo ba, kin ce tun safe baki ci abinci ba? Yanzu kuma kin ci wannan abar guda ɗaya ko ƙarasa cin ta ma baki ce kin ƙoshi? Hakurin salon ki jawo min matsala? Turo bakinta ta yi kana ta ce masa wallahi na ƙoshi. Ko an jima idan na ji yunwar sai in ci. Ta lallai yarinyar nan ma ta sake. Idan za ki dinga zagewa kina cin abinci ki dinga zagewa. Tsoro Asif ya fara bata sai ta ɓata fuskar ta kana ta ce masa to fa bana jin yunwa wallahi. Zama ya kana ya ce mata ko ke fa ya albarka. Tashi tai tana dafa bango da yake jikinta babu kwari, tashi ya riƙe ta ya ce mata mu je na raka ki. Kai ta gyaɗa mai har toilet ya kai ta kana ta ce masa fita zan yi uzuri. Fita yi ba tare da ya ce mata komai ba, bayan ta gama ta fito zama ta yi a kan gadon. Sannan ta kwanta ta yi addu'a sannan ta ce masa bacci nake ji. Kananta Asif ya kuma ya ce mata to ki yi mana. Kar fa ka fita ka banni ni kaɗai. Dariya ya kana ya ce Zara, ina kuwa zan je cikin daren nan? Shiru ce ce mishi banza har bacci ya ɗauke ta. Gyara mata kwanciya sannan ya koma ya zauna. Kiran su Habib ya kana ya ce musu kun kama shi? Daga can ɓangaren aka ce eh oga, yanzu haka ma yana hannun mu, za mu ƙarasa da shi. Kashe wayar ɓangaren su Habib ya jin bayanan nasu. Babu jimawa ya kira ministan tsaro ya shigo wayar tasa, ɗauka ya suka gaisa sannan ya ce, ka saki yaro na da yaran ga suka kama. Mamaki ne ya kusan kashe Asif amma sai Mazi ya ce masa ban sani ba amma zan bincika na gano gaskiyar magana. Yana faɗin hakan ya kashe kiran. Kiran Jabir ya yi bugu ɗaya har tana ƙoƙarin tsinkewa kana ya ɗaga. Kar ka bar kowa ya gansu har sai na zo. Ta can ɓangaren ya ce to an gama oga, ba ma su ƙaraso ba. Oke ya ce masa ya kashe wayar. Har aka kira sallar asuba yana zaune, tashi ya ɗauro alwala, ita ma farkawa ta tana mutsutsuke idanuwa kana ta ce fita za ka yi? Sallah zan yi amma ba fita zan yi ba, a nan zan yi. Babu hijabin da zan yi, ga kaina a buɗe. Asif ne ya ce mata to shikenan zan je gida sai na haɗo miki komai da komai. Yanzu dai sallah zan yi. Ciro da dumar da ya shigo da ita ya ɗazu ya shimfiɗa kana ya tada sallah, bayan ya idar ya ce na tafi gida. To Allah ya kiyaye hanya. Fita ya yi babu jimawa Dr. Safiya ta shigo ta bata magani ta amsa da ƙyar. Jan kujera Dr. Safiya ta zauna kana ta ce mata Mrs. Sadauki, ki yi haƙuri ki zauna lafiya da mijinki, wallahi ba ƙaramin so yake miki ba. Yanzu ba kina ganin tare da ke ya kwana yana tsoron kar wani abu ya faru baya kusa. Mutum kamar sa babu girman kai, wallahi duk macen da ta same sa a matsayin miji ta dace. Ji ta kamar ta shaƙe wuyan Dr. Safiya sai ce mata ta yi sallah nake so na yi. Dr. Safiya ce ta ce to shikenan. To a yanzu ya fita ya kawo miki kayanki. Eh so nake na yi alwala. Taimaka mata dai suka shiga toilet da kanta ta yi alwala sannan suka fito. Ta zauna akan kujera bata koma gadon ba. Fita Dr. Safiya ce kawai ta ja mata ƙofa. Kai, ban taɓa tunanin zan yi asuwaki da naman kaza irin yau ba. Wallahi ashe haka Abuja take da daɗi? Ashu ya faɗa yana lamshe idanuwa. Dariya Dina na ya kana ya ce masa hum. Ai Abujan guri biyu ne ko? Mu da aka kai mu ɗaya gurin ai mun bambance tsakanin aya da tsakuwa, ba ƙaramar azaba muka ci ba. Kai ni fa ban yarda ba wallahi, sai wani kuzanta wannan gurin kuke yi. Oh, to Allah ya kai ka Ashiru. Ka ji yanda ake ji tunda kai baka da hankali. Kaga wannan mutumin da na gansa wallahi aiji ne ciki na ya murɗa ina ƙoƙarin yin bahaya. Dariya Rabi'u ya kana ya ce tab, naka mai sauƙi ne, ba ga durƙusawa ne ba, amma mutumin nan shegen kai ne. Jibi shi fa babu abin da ya dame sa har wani magana yake mana. Bayan ya gama gasa mana aya a hannu. Da Masar ne ya juye a kan gadon ya ɗaga kafafunsa sama kana ya ce Allah sarki baba, na san yanzu hankalinsa ya tashi yana nema na. Kai garin daɗi yana nesa nesa. Ni fa na zo kenan fa wallahi babu inda zan koma, zama daram yawa mai naƙuda. Kai ni ma fa hakan take, amma idan ya ce sai mun bar masa gida mu je ina? Ashu ya faɗa yana tashi zaune. Duniya da girma sai mu tafi wani gurin mana.
Lalle baka da hankali, a nan garin so kake a kawo gawar mu? Karkacewa ya danna uwar tusa, da sauri suka toshe hancinsu. Dariya ya kana ya ce, wallahi tusar mai kuɗi da talaka daban take. Ya kuka ji wannan tusa ta ji kayan daɗi. Takaici ne ya kama Rabi ya ce masa, amma dai Ashiru wallahi an yi shege. Banda tsabar iskanci tun dare kake kumbura mana ciki? Wallahi yau dole na fitar da kai ko ka ki ko ka so. Shi yasa ma yaron nan ya faɗa maka magana baka wanka ka dinga tsami. To ƙarya yayi, duk sati kake wanka, ba dole ka yi kama da aljanu ba. Kallo ɗaya za a yi maka a san cewa wallahi kai ruwa biyu ne, jinni jinni rabi mutum. Tab, lalle baka da hankali, ni kake cewa zaka ɗauka ka fitar? Ban maka mu hangurɓa a hanci ba na zubar maka da haƙora ba, shege ɗan daudu? Wallahi ba shi ba, ko ni sai na ɗauke ka na fitar da kai, anya kuwa kayan cikinka ba su lalace ba? Habu ya faɗa ransa a ɓace. Ku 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 dakata, ƙarfe 7 fa ba a kawo mana abinci ba. Lamarin nan fa akwai tashin hankali, kun san fa su masu kuɗi ba kan gado ne da su ba. Wallahi gidan Honorable sai 11 suke karyawa wallahi. Tab, ka ce sai yunwa ta gama azabtar da mu sannan za su san da zaman mu. Lamarin nan fa ya fara ɗagan hankali dinana. Ta Masar wallahi ba kai kaɗai ba, amma mu zuba musu na mujiya nan da ƙarfe 8 idan ba mu ji wani labari ba, sai mu fita mu san nayi. Ai sun san dai kowa da irin cikinsa ko? Au, ku jira za ku yi har sai an kawo muku ba za ku ɗauki mataki ba? Kun ga nayi nan. Tashiyar dukkansu su ma suka mara masa baya suna tafiya a hankali san ba su lura da mutum ba. Kai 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 kai, wanne ɗan durin ƙwan ne zai karya min ƙashin kafaɗa? Ja da baya suka yi a tare tamkar wasu 'yan katin ƙasa. Asho ne ya ce, Gatima, sa idonki a nawa, uwa ta daraja gare ta. Na shiga aljanna Muzaffar, waɗannan waɗanne irin 'yan iska ne Sardauna ya ajiye a cikin gidan nan? Na ƙarƙashin gada ne, Dina ne ya bata amsa. Muzaffar ya gane su, Hajiya ce ta cirab ta ce masa, kana ji na kai min shiru ba za ka ɗauki mataki akan waɗannan 'ya'yan Allah ya shirya mana ba masu kan dankali? Hattara je Hajiya, ko yanzu wallahi Ingila mai tukwane ta yi babuwa, Ashu ya faɗa yana zara idanuwa. Ku, ba ku san kakar Asif ba ce, cewar Muzaffar. Durƙusawa su Asho suka yi suna cewa, Hajiya Allah ya ja da ranki Hajjaji mutan Maka, kwana sallah zuwa haji duk sati, Hajjaji ulama magada annabawa. Daɗi Hajiya ta ji da wannan yaban nasu kana ta ce musu, masha Allahu, daga ina kuke? Baki suka buɗe za su yi magana, Ashu ya ce musu, kai ku dakata, bin na gaba bin Allah. Ni zan fara magana tunda dai dukkan ku ƙannena ne, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya. Hajiya ce ta kalle shi kana ta ce, ikon Allah, baba taku ta iya farar haihuwa. Ku kuma duk haka kuke? Kallon da Asho ya kana ya ce, Hajiya haka kowa ke cewa. Yar uwarmu mai gidan nan yake aure ko ba haka ba ne? Haka ne wallahi yaya Ashiru. Yawa kin ji dai daga bakin siran mu fansa a gare ki Hajjaju. Cewar Asho. Hajiya ce ta kalle su kana ta ce musu, ikon Allah, ku tashi sai wari kuke yi. Kai kira min wannan yaron. Kafin ta rufe baki sai ga motar Asif tana ƙoƙarin fita daga gidan. Da sauri Muzaffar ya ƙara sai mai magana, tsayawa ya fito daga motar tare suka jero. Tamkar su Asho za su yi mai sujjada haka suka gaishe shi. Hajiya ce ta kalli Sardauna kana ta ce masa, Sardauna ina ka samo waɗannan mutanen masu zubin lawashi? Basarwa Asif ya kana ya ce, Hajiya sani da zuwa, ko za mu tafi asibitin nima nan zane. Da wannan maganar ya rufe bakin ta ɗaukar akwatin da Hajiya ta tana cewa, to mu tafi nima na yi jinyar ta dama ni tare da ita za mu wuce Kano. Cikin Paris ai sai da mai taimako da kuma kulawa da abincinmu na gargajiya. Ku shikenan sai dai ku dinga ɗarkawa kanku abincin Turawa saboda rashin sanin ciwon kai ko? Hajiya ta ƙarasa tana faɗa. Alhaji wallahi yunwa muke ji, Dina ne ya faɗa kansa tsaye. Juyowa Hajiya ta tana cewa, ko waɗanne irin ciki ne da ku, haba. Ai kwa bari gari ya haske ko rana ta fito. Gaskiya da sake zuwa yamma duk inda ka ɗauko suka kwashe suka koma da su inda suka fito. Wannan rashin hankali har ina. Zaratan maza waɗanda ya ci a ce suna da iyali suna fita nema su tare maka a gida ba cas ba as. Hajiya ta ƙarasa maganar ta rufe idanuwan da tana ta zazzaga masifa. Jar uban can kai Hajiya, dama haka halinki yake, muna murna mun samu uwa? Wani kallo Asibiya mai tuni ya haɗiye sauran maganar. Ƙarasawa gurin motar sa yayi suka buɗe mata gaba ta shiga. Asif ɗin shi ma shiga motar ya Muzaffar ne ya rufe ɓangaren Hajiya, kana ya ja baya. Hon yawa mai gadi daidai lokacin wayarsa ta ringin, ɗauka ya ganin mai kiran ya dakata ya ɗaga ya ce, Assalamu alaikum, barka da safiya, ya Abdul mai rigima. Amsa sallamar ta sayi kana ya ce, yauwa wallahi yana lafiya ƙalau, ya iyalin naka? Wallahi alhamdulillahi. Daman na bugo maka waya ne saboda yau iyalina za ta zo. Dan jim Asibe sai kuma ya ce, wallahi ka gani nan asibiti zan je an kwantar da ita. Ita kuma yanzu Aisha haka na san mata fita kuma ban san lokacin dawowarta ba. Subhanallah, ki Allah ya bata lafiya, turo min adres ɗin insha Allahu yau za mu zo baki ɗayan mu da yara mu duba ta ko? Asif ne ya ce, amin ya Allah, Allah ya kai mu, na gode. Sallama suka yi ya kashe wayar tasa. Fara tuƙi Asif ya, Hajiya ce ta kalle sa kana ta ce, Asif kafa ta fa kafar yarinyar nan.
Ba tare da Asif ya kalli Hajiya ba ya ce mata, likita ta ce min kar a bata ta tafiya mai nisa saboda ɗaurin mahaifa da aka yi mata, cikin zai iya zubewa. Hajiya ce ta ce, a'uzu billahi, ƙyale maganar su, duk ƙarya ce, ban faɗa maka maganin da yaron nan ya bani baras na tashi. Da na je kuwa wajen waɗannan mutanen da sun dinga yi muku bil. Me zai kai ni kotun kashe kuɗi ana zaune lafiya mu da za mu hau jirgi? Bai ce mata komai ba har suka ƙarasa ya daidaita fakin kafin ya buɗe mata ta buɗe ta fito da akwatin nata tana ja. Dariya Muzaffar ya kana ya ce, wallahi Hajiya da gaske take kai, ya fada ban kawo ta ba ko wallahi da na shiga uku har iyayena ba za ta ƙyale ba. Asif ne ya ce, ai halin Hajiya sai dai ita kawai, gwara mu lallaɓa mu rabu lafiya. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa shiri na gaba. Ci gaba dai mana comment, like, sharing.